Komin kyan ɗabi'a ba su da kyau. Ko mutum ya yarda Allah ɗaya ne, ya kuma yadda Alƙur'ani gaskiya ne, ya kuma yadda manzon Allah gaskiya ne, ya gazgata alƙiyama, ya gazgata gaibu, duk da ya samu labari bai ƙaryata ba, ya kuma yadda da ƙaddara daga Allah take, amma abu ɗaya ya rasa, ya rasa son annabi a zuciyar shi, duk wannan aikin rusasshe ne, a banza suke, ba su da amfani. So da shi sa manzo Allah farko ya ce a fara koya wa yaran musulmai soyayya shi, ita ce farkon karatu. Addibu auladakum ala salasi khisalin hubbi nabiyikum. Ɗabi'a ta sada zumunta ɗabi'a ce mai girma a wajen Allah. Wanda mai sada zumunta babban mutum ne, amma abun mamaki za ka samu sada zumunta, idan musulmi na sada zumunta, akwai kafiri mai sada zumunta. Kafirin nan iya wannan sada zumuntan ba zai sa ya tsira ba a filin alkiyama, halaka zai. Akwai ɗabi'a ta haƙuri. Ɗabi'ar haƙuri ɗabi'a ce mai girma, har Allah yake gaya mana masu haƙuri, inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisabi. A wani waje yake cewa kam min fi'atin qalilatin galabar fi'atan kasiratin bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Ka gani, haƙuri ɗabi'ar manzo Allah ne, fasabir wa ma sabruka illa billahi, fasbir sabran jamila, fasbir sabran jamila. Duk ɗabi'ar manzon Allah ne. Amma zaka samu musulmi da ɗabi'an haƙuri, akwai kafiri mai haƙuri, amma na kafirin dan tsuran haƙurin ya je lahira ba zai tsira ba. Ɗabi'a ta kyauta ɗabi'a ce mai girma, ɗabi'a ce mai girma. Mai kyauta babban mutum ne a wajen Allah. Har ake cewa mai kyauta yana riskan fagen mutumin da ƙa'imun sa'imun, mai kwana ƙiyamun laifi kullum da rana na azumi. Mai kyauta yakan taka wannan matsayin ba tare da ya yi ƙiyamun laifi ba. Kamar duk kyauta za ka samu musulmi da kyauta, kafiri da kyauta, amma tsuran kyautar kafirin na fa ba zai sa shiga aljanna ba, don bayi da annabi a zuciya. Ɗabi'a ce mai kyau. Akwai ɗabi'a wacce take mai girma ta adalci. Adalin mutum ɗan aljanna. Amma za ka yi samun mutum musulmi mai adalci, akwai kafiri mai adalci, amma duk girman adalcin kafiri ba fa zai tsira a filin kiyama ba, don wannan ɗabi'ar ba za ta kai shi tsira ba. Sannan akwai ɗabi'a ta tausayi. Har manzo ke ce inna ma yarhamullahu man yarham, Allah yana yin rahama ne wa mutum mai tausayi. To zaka samu mutum musulmi mai tausayi, zaka samu kafiri mai tausayi. Ɗabi'ar dan ta zauna wa kafiri na tausayi ba zai tsira da shi a filin alkiyama ba. Wannan tausayin ɗabi'a ce, amma saboda bayi annabi a cikin zuciya. To ko musulmi ne, wannan ɗabi'un da na faɗa duk ya tara su, amma abin da ya rasa a zuciyar shi, ya rasa son annabi. Wannan mutumin wato kwaɓar shi ta yi ruwa, wannan mutumin halakakke. Sai ran da in Allah ya taimake shi kan ya mutu, ya dawo ya juyo yana son manzon Allah. Babban alamar son manzon Allah, kaga wannan taron da muke yi alamar son annabi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa sahabban shi, wadittu law ra'aytu ikhwani, na yi burin da na ga ƴan uwa na mana. Sahabbai suka ce, ya rasulullahi, yanzu mu ba ƴan uwanka ba ne? Yace a'a, bal antum ashabi, ai ku sahabbai na ne. Ƴan uwana ya kununa min ba'di, suna zuwa bayana, ba su zo ba, amma ga siffarsu. Ɗayansu yana buri da zai rasa ahaluhu wa maluhu, ya rasa dukiyar shi, ya rasa iyalan shi, in ya san in yi haka zai gani, to zai so da zai rasa matan shi da 'ya'yan shi da dukiyar shi don ya gani. Inda za su yaka sun san za su samu gani na, da abin da za su yi kenan, da abin da za su yi kenan su gan shi. To amma me yasa sai manzo Allah ce ashe idan ka dubi duk duniya suwa suke da wannan alama? Ko mun hasada mutum ya yarda da yan maulidi.
Dan ba wanda zai bar lokutan shi dan ya zo ya ji manzon Allah, ji tarihi, sai mu masu maulidi duk duniya. Alhamdulillah, mauludin nan ba abin da yake ɗaga wa ba Yahudi hankali. Tun san da ma'aiki ya bar duniya, a shekarar da ya bar duniya, ba a shekarar 3 ba, Yahudawan duniya, Yahudawan Banu Kainuka'a da Yahudawan Banu Nadir da Banu Quraizata, suka ga ana ta ambatan manzon Allah, suka ce kenan ma har yanzu yana raye. Ya za su yi su kashe wannan abun a zuciyar mutane? To shi kenan suka tashi tsaye, sai Allah ya bullo da maulidi. To sai suka ga su Yahudawa su tashi su ce maulidin nan ba za a yi ba, me ya haɗa su da musulunci? Ba za su iya ba, kuma musulmai ba za su.